Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa tsofaffin shugabannin tsaro sababbin motoci da harsashi baya ɓulawa. Gwamna Abba ya umarci sarakunan Kano da su riƙa gudanar da bikin hawa duk shekara. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da ƙirƙirar sababbin jihohi shida. Trump ya jagoranci taron rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Malaysia. Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasarta da ke Kamaru su guji zanga-zangar zaɓen shugaban ƙasa. Trump zai rattaɓawa Canada harajin kashi 10% a kan kayayyakinta. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. Yau ne Lahadi 26 ga watan Oktoba. Cikakkun labaran duniyan za ku saurara tare da ni naku Usman Ɗahiru. Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai baiwa tsofaffin shugabannin tsaro da ya kora sababbin motoci masu kariya daga harsashi tare da ƙara masu ma'aikata da za su riƙa yi masu hidima a gida. Bugu da ƙari, gwamnatin za ta riƙa kula da lafiyarsu kyauta har ƙarshen rayuwarsu. Gwamna Abba ya umarci sarakunan Kano da su riƙa gudanar da bikin hawa duk shekara. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci sarakunan jihar baki ɗaya da su riƙa gudanar da bikin hawan duk shekara. Ya kuma bayyana cewa gwamnatinsa za ta ba su dukkanin tallafin da suke buƙata domin adana al'adun gargajiya kuma nuna su ga ƙasashen duniya. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya yaba da wannan mataki, yana mai cewa hakan zai dawo da martabar al'adun Kano. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da ƙirƙirar sababbin jihohi shida. Kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dattawa da Wakilai kan gyaran kundin tsarin mulki ya amince da buƙatar ƙirƙirar jihohi shida a Najeriya. Idan wannan ya tabbata, ƙasar za ta koma da jihohi 42. Wannan matakin ya fito ne bayan tattaunawa kan buƙata 69, ciki har da ƙirƙirar ƙananan hukumomi 278. Trump ya jagoranci rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Malaysia. Shugaba Donald Trump ya isa Malaysia inda ya jagoranci wani biki da Thailand da Cambodia suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya bayan gajeren yaƙin da suka yi a watan Yuli. Trump ya ce shi ne ya sa aka cimma yarjejeniyar, wanda ya bayyana a matsayin nasarar diflomasiyya. Bayan haka zai halarci taron ƙasashen yankin kudancin Asiya da kuma tattaunawa da Shugaba Xi Jinping a Koriya ta Kudu kafin ya ziyarci Japan. Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasarta da ke Kamaru su guji zanga-zangar zaɓen shugaban ƙasa. Ofishin jakadancin Amurka da ke Kamaru ya gargaɗi 'yan ƙasar da su yi taka-tsantsan yayin da ake shirin sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasan. Sanarwar ta ce akwai yiwuwar zanga-zangar ta rikiɗe zuwa tarzoma, musamman ma a cikin dare, don haka ana buƙaci su guji tarukan jama'a. Haka kuma an dakatar da dukkanin ayyukan ofishin jakadancin daga ranar Litinin 27 zuwa Talata 28. Trump zai rattaɓa wa Canada harajin kashi 10% kan kayayyakinta. Shugaban Donald Trump ya bayyana cewa zai ƙara wa Canada harajin kashi 10% kan kayayyakinta da ke shiga Amurka. Wannan martani ya zo ne bayan talla daga Canada wacce ta fusata shi, inda aka yi amfani da kalaman tsohon shugaban. Trump ya ce wannan talla ta nuna rauni kuma gwamnati ta dakatar da dukkanin tattaunawa da Canada a matsayin martani. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karon shine karon ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen kunnen.